Gwamnatin tarayya ta ce aikin jirgin ƙasa daga Abuja zuwa Kaduna zai koma aiki nan da kwana 10 bayan kammala gyaran da ake gudanarwa. Ministan Sufuri, Sanata Sa'id Ahmed Alkali, ya tabbatar da hakan ne bayan ya duba aikin na tashar Asham da ke Kaduna. Akalla mutane 370 ne suka rasa rayukansu sakamakon zaftarewar ƙasa a tsaunukan Marra da ke yammacin Sudan. Anthony Gerard, mataimakin mai kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan, ya ce yana da wahala a tantance girman abin da ya faru ko adadin waɗanda suka mutu, saboda yankin yana da matuƙar wahalar isa. A ƙetare kuma, gwamnatin Birtaniya ta fara tuntuɓar ɗaliban ƙasashen waje da ke karatu a ƙasar, tana gargaɗin su da kada su zauna bayan wa'adin bizar su ya ƙare. Ma'aikatar cikin gida ta bayyana cewa matakin ya biyo bayan yawan ɗaliban da ke neman tsawaita zama ta hanyar neman mafaka. A wasanni kuma, ƙungiyoyin Premier League na Ingila sun kashe sama da fam biliyan 3 a bazarar kasuwar canjin 'yan wasa ta shekarar nan. Wannan ya wuce adadin da aka kashe a shekarar 2023 wanda ya kai fam biliyan 2.36. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta @FactNewsHausa da kuma Fact News Africa.